To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun Jaruma Empire mai saida kayan mata ta fito ta ƙara tona asiri bayan an saki bidiyon tsiraicin Halima, inda Jaruma ta fito ta rantse da Allah cewar lalle wancan mayaudari kafin ya yaudari Halima lalle ita ya so ya yaudara, inda ya yi mata alƙawari lalle in ta yadda zai ba ta kuɗi da ya kai kimanin miliyan 20. Amma sai ta nuna cewar ita ba za ta karɓi wannan kuɗi ba, kuma babu abin da za ta yi da shi. To bayan sun rabi dutse a hannun riga, a ƙarshe sai ya je ya ma ita wannan Halima tayi akan kuɗi kimanin miliyan 5, inda kuma ta amince. A ƙarshe dai mai afkuwa ta zo ta afku. Duk dai mai bibiyan kafafen sada zumunta sama da shekaru 20, tun a lokacin ma shafin Facebook ne kaɗai ke kwai. Lallai ita wannan jaruma take saida kayan mata, wanda kusan ma duk a arewacin Najeriya ita kaɗai ne muka sani. To amma yanzu zamani ya riga ya canza, masu irin wannan sana'a sun yi yawa a kafafen sada zumunta, wasu ma da dama yanzu idan ka ce musu Jaruma Empire za su ce kwata-kwata ba su santa ba, saboda lallai yanzu su Sa'adiya Haruna su suke kan yayi a wannan ɓangaren na tallan kayan mata. Yanzu kuma da jama'a da dama su suka sani a kafafen sada zumunta, saboda ita kuwa kwata-kwata ita wannan jaruma kwata-kwata yanzu ba a jin ɗuriyarta, duk da dai bata daina wannan harkar ba, har gobe lalle tana yi. To amma wasu da dama lalle sun fito sun ƙaryata ta, inda suke gani wannan magana da take yi kawai dai tana yi ne da neman suna, amma ana hangen lalle ƙarya ne, ba yadda za a iya bata wancan kuɗi har kimanin miliyan 20 ta kuma tsallake ta yi wannan, tunda shi ma kowa ya san cewar duk mai bibiyan shafukan Jaruma Empire lalle ita ma abubuwan da take yi lalle abubuwa ne wanda ba su dace ba, amma kuma har yanzu ta iya fitowa ta buɗe baki ta ce lalle an mata tayin kuɗi wanda ya kai kimanin miliyan 20, amma kuma bata karɓi wannan kuɗi ba. Wannan mutane lalle da dama sun fito sun ƙaryata haka, inda suke gani ƙarya ne kawai, ta faɗi haka ne kawai domin neman suna, tunda yanzu ana ganin cewar zamani ya daina yi da ita. To tana ganin idan ta fito ta wannan faifan bidiyo ta faɗi haka, to jama'a hankalinsu zai koma kanta, inda kuma za a dawo a dinga cece kuce a kanta. Kuma da dama dama an san mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta suna yin haka, idan suka ga an daina yayinsu wani lokaci sai su fito su yi ƙarya su ce lalle an ce kaza, wanda kuma ko da wannan abun bai faru ba su ne cewar lalle wannan abun ya riga ya faru, domin hankalin jama'a kawai ya karkato kansu. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mutanen Najeriya, ku taya ni godewa Allah. Kun ga wannan yaron, ba abin da bai yi ba saboda ya same ni. Wallahi naki. Allah ya so ni. Saboda ni yanzu idan aka yi printing ni da nake muku bragging, I have a body count of only two men. Samuel Eto'o and the vice president, international footballer Samuel Eto'o and the vice president. I'm always bragging. I have a body count of only two. Video na ya leaking, wani bayani zan muku? How on earth will I explain to you? Saboda mace once video ta yi leaking sau ɗaya, mutane sai su ɗauka haka take rayuwanta, she's promiscuous, tana yi sosai. Ba za su taɓa yadda wai ta yi 6 years ba ta ga namiji ba, ba su yadda ba. Kai, ba abin da bai yi ba. Yanzu haka ina spa ina a 49 Lobito Crescent, Wuse 2. Miliyan 20 yaron nan ya bani wai as contribution, support. A spa na buɗe. Kar ku yi tunanin wai da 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 da. No, spa in da ya bani kuɗin was just 7 days ago. Spa in nan was just open like 4, 4, 4, 5 days ago. Saboda ba abin da yaron nan bai ba. Miliyan 20 dama in kika ga namiji is desperate ya same ki haka, to ki hankali. Wallahi wannan yarinyar kuma na san ba iri na ba ne. You can't shame the shameless. Why I don't think za ta iya handling wannan abun. Wallahi bai kyauta mata ba, wallahi. Allah ya isa mata, wallahi bai kyauta mata ba. Kai, omo, me may una help me thank God o. Nothing wey this guy kuma glasses ne, kun gane? Camera in na glass na ido shi ya saka yayi making love to her. Wannan ba making love ba ne, wannan rape ne. Sannan in ku duba za ku ga kamar yarinyar is drugged.
Kamar ya sa mata magani ko a drink ko a abinci ko ya sa mata abu ta shaƙa.
Buba, Allah ya kama mafita insha Allah. Jama'a, partager la vidéo au maximum. Duk yanda muke da mutum ko kuma duk yanda muke rikici da mutum, in mutumin ya shiga wani hali, ba za mu taɓa jin daɗi ba har abada, sai dai in mun ga ya kasance mai nasara a rayuwa ta yi. Sannan ni a yanzu ba kuma a yanzu ba, na riga na samu zuciya ta wannan ba ma bisa kan ni ba zan iya zagin wani ba ko kuma in ma wani wani abu, sannan ba zan shiga hanyar wani ba, amma kuma kai in ka shiga hanya ta zan zage ka. Ku masu alfaharin cewa kuna nan kuna tara kuɗi don wai kana jiran mutum ɗaya ya hito ya zage ka, wai ka yi parti flank akan shi ko ka kai shi wurin iko ko wani abu makamancinsa, kana tunanin kamar nasara ce akan ka, faɗuwa ce. Inda muka gode ma Allah, mu Allah ya yi mu ne ba jahilai ba, sannan Allah ya yi mu ba kaskantattu ba, sannan Allah ya yi mu ba tozartattu ba, sannan Allah ya yi mu wasu mutane daban masu tawakkali da jurewa kaddara da kuma jarrabawa. Kuma Allah ya samu na akhlasi cikin zukatanmu da kuma tauhidi cikin zukatanmu, da kuma mun san duk abin da ya zo mana daga inda Allah ne, babu wanda ya iya mana sai Allah. In yau kana tunanin ka tara kuɗi don ka jira wani ya maka laihi ka rihe shi, kuɗin nan da zaka tarawa akwai wurare da yawa wanda zaka aikin lada, ka je ka san hili ka ba da shi sadaka a rihe mutane in sun mutu, ko ka je ka gina masallaci da Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya gina masallaci za a gina mai ɗaki a gidan aljanna. Ka je ka aikata wannan aikin. Amma kai kana nan ko kuna nan jahilai, kuna jiran cewa wai sai mutum ya muku laihi ko ya zage ku, ku je ku kai shi kurihi. Dabbobi, rashin hankali ke sa wannan. To ku sani, Buba abin da ke faruwa da shi ba wai saboda zagi ba ne ba, sannan ba wai Nijar ta kama shi ba, kuma ba ikon Nijar ba ne, kuma ba wani abu ba ne ba. Za mu zo magana ɗaya bayan ɗaya, za mu muku warwara. Al'umma, dukkan mu ɗaya muke har wurin Allah, ba nan cikin duniya ba, har wurin Allah ɗaya muke, sai dai wanda ya yi wani kawai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ompen zagi bai da amfani, baya da kyau. Ba ma kan turba zagin wannan a yanzu, sannan ba ma kan turba shiga harkar wani. Amma in ka shigo harkokinmu ko kuma kai ka zo ka taka mu ko ka shiga hanyar mu, za ka gani mun hito mun zage kai duk abin da za ka yi. In ka ga dama, mu ba sun lura ba, ba wai kaso ba ko barte flag. In kana so ka gina rami ana kai mu ce a zira, in mun kawo ga waya a rihi. Mu da ma rayuwarmu mun riga mun wakkala ta ga Allah. Rayuwarmu tana ga Allah subhanahu wataala, shi zai kashe mu kuma shi ya raya mu. Ba ma da sha a wannan. In a kama mu, in a bar mu, in a kashe mu, in a bar mu raye, Allah sai ya kashe mu, tun da ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Bi ma'ana hazihi aya, kullu nafsin za'iqatul maut, kullakum saytamut, kullakum saytamut, banat والرجال وكل شيء سيتموت، والدولة والشيء سيتموت. قزرة وأنت راجل مهم ندب قلبك وامورك وروحك وما الشرق طول. والراجل خليك الراجل، راو الراجل خليك راجل، ندب امورك بس ودور خلال ياكل خلال شربوه خلال صرت خلال رب خبك ان شاء الله. الله اكبر، والله la ilaha illallah. Kai, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. In tuna jin daɗin duniya da rashin jin daɗin duniya, in tuna zambar duniya, in tuna Allah zai tashe ni, in tuna za a tsaida ni yau mutubar siraɗi, in tuna yau rana ƙetar siraɗi, in tuna yau ni rana wadda Allah zai mini hisabi, duk da ina tsoron a ce Allah zai min hisabi, ina tsoron ma kai haɗuwa ta da Allah yawmul kiyama, sannan ina jin tsoron ranar da Allah zai kira ga mai karɓa kira. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka aikata alkhairi ko sharri, yawmul tanadu wa nadi, ranar da Allah zai kira, dole ne ya kasance karɓa kira ga wanda zai yi kira. Allah zai kira, za mu amsa. Qalu inna lillahi. Ubangiji Allah, Allah ka sa muna daga cikin salihan bayu. Allah ka gafarta mana zunuban mu ya hayyu ya qayyum. Wallahi mu muna ma Allah godiya, muna ma Allah godiya har cikin zukatanmu. Jarrabawa kuma kaddara duk wanda za ta zo mana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zo mana daidai da imanin mu, irin yadda imanin mu zai iya ɗauka. Respect, insha Allah.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.